Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 59. Kuma tana fita ta goge hawaye idanuwanta, haka ma gogo. Ya abin da ta ce, ya Allah ka sassauta Zainab abin da take ji. Dole ta ji babu daɗi, gashi bata jima da auren ba, ga ƙarancin shekaru. Dole ta shiga hali mara daɗi. Umma ta ce amin, ni da su. Ni da ma sun tafi da momi ta zauna a wajen ta, barin ta yi ta kaɗai yanzu hatsari ne. Ya abinta ta ce gaskiya dai momi, yi maza ki sa takalmi ki je su kar su tafi. Ta to ta amsa ta saka takalmi, dama da hijabi a jikin da ta fita. Ta samun sun shiga mota, ita ma ta shiga suka tafi. Ƙasar Faris kallon sarauta yake gani ya yi shiru bai ce komai ba, hakan ya saka shi ya ce, Muhsin, ba tun yanzu ba ina faɗa maka kawar da abin da yake zuciyarka. Shi za ka yi in kana son zaman ka lafiya. Zuciyarka ta kamu da ciwo tun kwanakin baya ka sani, amma ban ga aikin da maganin da kake sha sai ke maka ba, saboda ka kasa cire damuwar da take cikin ranka. Mutum ko me a cikin ranka bai kai muhimmancin iyayenka ba, ka san kuma yadda suka damu da rashin lafiyarka. Rasa ka a duniya ba ƙaramin abu ba ne a wajen su. Ka cire koma mai yaranka, ka rungumi kaddararka. Ka fuskanci sabuwar rayuwa, ka manta ta baya. Dago kai ya kalli ta yi murmushin ta kwaje, sannan ya jera ta Mansur, zan yi da abin da ya kamata ne wajen ganin na cire komai a zuciyata. Insha Allah. Wanda aka kira da ta Mansur ya ce haka kake cewa kullum, amma ka kasa cirewa. Sai ka cire lafiya za ta samu a wajen ka ba. Sai ka cire za ka manta da komai, Muhsin. Idan ba haka ba haka za ka yi ta komawa baya. Girgiza kai Muhsin yana jin hawaye suna tarin mishi da ya ce zan yi darsa. Na alƙawarin zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na da yanda nake da. Ina buƙata a da ka kai ma akan haka. Tausayi ya bashi sosai, don duk wanda ya san Muhsin ya san mutum ne mai juriya. Amma ka duba yadda ya koma lokaci guda. Ya rame kamar ba shi ba, sai fari da ya ƙara. Kullum cikin ciwo yake. Insha Allah zan maka ko me a zuciyarka Allah ya kawar maka da shi. Ka ji daɗi. Murmushi Muhsin ya ce na gode darsa. Mikewa ya ajiye musu leda ya ce ga magani. Na ga wancan sun kare, please. Ka dai ji abin da na ce maka ko ka cire damuwa. Mikewa Muhsin ne ya karasa inda labulen ɗakin ke yayi, wani farin dogon gilas ya bayyana. Hasken rana ya shigo ɗakin. Zuba gilasin ido yana kalla, hawayen da yake rigewa suka fara sauka daga idanuwansa. Ko yanzu ya Jannat take? Ya tambaya a zuciyarsa, sai ya saurin kawar da tunanin daga ransa. Jin yadda zuciyarsa ta buga. Ya share idonsa, wayar sai ya ɗauka ya shiga inda ke ajiye hotuna, ya shiga hoton Jannat yana kallo. Son ki ne ajalina, ina son ki a lokacin da kika yi min nisa Jannat. Ki yi haƙuri da duk abin da na yi a baya, na yi nadamar aikata hakan. Na ba miki abin da ne ba, da yanzu ni ne mijinki, ki yafe mani. Ya hayyu ya kai maka kawo min ɗauki da gaggawa, Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Ka cire min soyayyar mata aure daga zuciyata, ka bani ikon jure komai. Barin wajen ya koma ya zauna, ya ja laptop ɗinsa ya shiga wata folda da ya saving da Jannat. Hotunan Jannat ne gabaki ɗaya a ciki, wanda ta san an ɗauka da wanda bata sani ba. Rantsa ido yana makin ɗinsa gabaki ɗaya, amma ya kasa danna delete. Sai ƙare masa kallo yake, kuka ya fashe da shi sosai, hannunsa na karkarwa, amma ya kasa gogewa. Da sauri ya danna suka fara gogewa, kulle idonsa yana jin wani abu yana sauka a zuciyarsa. Sai da ya tabbatar sun goge duka sannan ya buɗe idonsa ya kalla, ya ga an rubuta babu hoto ko ɗaya. Sannan ya sauke numfashi. Hotunan wayarsa ya sake shiga, su ma ya goge su gabaki ɗaya don baya son barin wani abu da zai dinga tuna mishi da Jannat. Wajen kira ya shiga, duk wani lokaci da suka yi da Jannat sai da ya goge shi, da duk wani rikodin na muryarta ta yi don ma ya goge. Sai da ya zama babu wani abu da ya shafa Jannat a wayarsa sannan ya sauke numfashi yana kallon ƙaramin yatsansa. Sai ƙaramin zoben nan da ta bashi, baya tunanin zai iya cire, shafa zoben yayi yana murmushin tuna da lokacin da ta bashi. Sumbatar zoben yayi, ya miƙe jiki a sanye ya shiga banɗaki. Ya cire shi ya jefa shi a masai ya flushing ɗinsa. Da bango ya jingina na banɗakin ya kulle idonsa, bai san tsayin lokacin da ya ɗauka a ciki bai jiyo ƙarar wayarsa. Ya fito ya ɗauki wayar, ya ga mufi na yawo a kai.
Murmushi ya ɗauki wayar ya saka a sifika don yana son kawar da komai a zuciyarsa. Ya ce, "Amaryar Imran," ya faɗa muryar shi da shi kana ji kasan yana cikin damuwa. Mufida ta ce, "Ya kuka kai ko?" Ci da baki ya ce, "Kuka sai ka ce wani ke? Mura nake fama da ita, kin san akwai sanyi. Ya jikin naka yaya?" "Jiki da sauƙi Mufi, ya shirin jiki?" "Gashi nan muna ta yi," ta bashi amsa a sanye don yana ta ji maganar ya tabbatar mata ba mura ce take damun shi ba. Ta san ba zai wuce tunanin Jannat ba. Saura kwana nawa ya katse mata tunani? Saura kwana 9 kenan ɗaurin aure. Sai waye babu wani shagali? "Babu komai yaya, in ma zan yi sai dai ni da ƙawayena, saboda ya faɗa an ba zai je kowane fati yanzu a yi ba. Amma dai za ka zo ko?" Kamar tana gaban shi ya murmushi ya ce, "Mafi da bana tunanin dawowa Najeriya yanzu gaskiya. Akwai abubuwa da nake so na manta da su. In na dawo ba tare da na manta ba, ciwo na ne zai dawo," ya faɗa a sanye. Kamar Mafi da za ta kuka ta ce, "Ya haƙuri ya Musin, ina maka da kullum Allah ya kawo maka ɗauki cikin lamuran ka, ya sassauta maka abin da kake ji. Amma Mafi da baki je aiki ba ne?" "Kwana 2 ban je ba, ina gida. Yanzu ma aka kira ni kamfanin ba mutane saboda an ga bana nan, kuma sweet ma baya zuwa." Musin ne ya murmushi ya ce, "To ai kuna da shiri, shi yasa ba za ku dinga leƙawa ba yanzu." Mafida ta ce, "No, shi yana zuwa. Yau ɗin ma Jannat ce ba ta da lafiya, a asibiti ma ta kwana, shi yasa bai je ba." Gaban Musin ne ya buga, yanayin da yake son manta da shi ya taso masa. Yana zaga ko ina na jikinsa. Muryar rawa take ce, "Me ya same ta haka?" Mafida jin yadda ya magana sai ta dafa kai. Sam ta manta da yanayin shi da take ciki har ta je ko maganar Jannat, hakan ya sa ta ce, "Oh, ka san ai ba zai wuce ciki ne da ita ba." Ta faɗa da gangan tana so ya cire Jannat ɗin a zuciyarsa. Kamar ta sani kuwa sai jikin shi ya mugun sanyi, ya haɗiye mugun yawo. Ya jingina da kujera yana sauke numfashi. Ya ce, "Kila hakan ne Mufida. Kin ga ki gaida momi, sai an jima." Yana faɗa hakan ya yanke kiran, bai jira jin me za ta ce ba. Kife waye kan cikinsa. Ya ji kansa yana sara mushi, ji yake kamar ya ihu. Tabbas cire Jannat ya zama mushi dole ya zuciyarsa, don ko da ake ba ta da ciki, nan gaba za ta iya yin cikin. Miƙewa ya ɗauki wayarsa ya fita daga ɗakin da sauri. Ɓangaren Mafida ma yana yanke wayar ta girgiza kai ta goge ƙwallon idanuwanta cike da tausayin yayan nata. Ɓangaren Jannat, tun da anti ta shiga da ita ɗaki take mata nasiha, amma lokacin ta kasa furta komai. Sai kallon antin da take yi kawai. Har anti ta tafi aka bar ta ita da momi, don shi Imran yana sauke su ya fita daga gidan. Bai shigo ba sai da aka yi sallar magariba ya samu momi a zaune tana kallo. Kasancewar lokacin da wutar NEPA. Sanda zuwa yayi, ta faɗa tana kallon sa. Ɗaga mata kai kawai ya iya yi ya shiga ɗakin Jannat ɗin da sallama. A zaune an gota a kan gado ta zuba wa sama ido kamar wacce take ƙirga adadin juyawar da fankar take yi. A hankali ya ƙarasa ya zauna kusa da ita. Har lokacin bata kalli inda yake ba, hankalinta na kan fankar da take juyawa. "Khadija," ya faɗa cikin muryarsa mai cike da rauni yana kallon ta. Bata motsa abu ma balle ya sakaran za ta amsa, hakan ya saka shi sauke numfashi. Kafin ya ce, "Ki yi haƙuri. Na san ne miki laifi ba, amma ki daure ki yafe min, ban yi hakan da na cutar da ke ba Jannat." Ya faɗa yana kallon ta kamar ba da mutum yake magana ba. Haka ya gani don ko motsin kirki ba ta yi ba, har lokacin kallon farkon ɗakin take. "Kin san Imran yana ƙaunar ki Jannat, wallahi duk wata mace wacce zan so sai dai ta biyo bayan ki, amma ba da ta kai ki ba. Ban ɓoye miki idan na cutar da ke ba ko don munafuntar ki. Na ɓoye miki ne saboda bana so na ganki cikin damuwa. Abba ne ya ce sai an yi magana auren a yanzu, ni kaina ban shirya komai ba. Umarnin Abba kawai nake bi. Dan Allah ki haƙuri, ki daure ki fahimce ni." Sai a lokacin ta ciyo da kanta ta kalle shi da idanuwan da suka koma jajaye suka furfuto waje. Sai da ya ji tsoro ganin idanuwan ta yadda suka koma, amma ya kasa furta komai. Sai kallon nata idan da yake yi shi ma. Sake ɗauke kanta sai daga kallon sa ta mayar kan fuskar da take kalla. Ba ta ce mishi komai ba. "Jannat, ki yi magana da Allah, na san ne miki laifi, amma kar ki hukunta ni ta hanyar ƙin min magana, please." Nan ma shiru babu amsa, kuma bata kalle shi ba. Maza kusa da ita ya kamo hannayenta, ya ji zafi zo alamun zazzaɓi ne a jikinta. Rikicewa ya ta hannun sauyanta, ya ji zafi kamar yana bakin wuta.
Ya ce, "Subhanallah Janna, jikinki yayi zafi da yawa." Ya faɗa a ruɗe yana miƙewa ya ɗauko ledar maganinta na ɗazu. Ya zo kusa da ita yana buɗewa. Tunawa ya wataƙila bata ci abinci bai miƙe da niyyar zuwa ya kawo mata. Aka wankwasa ƙofar ɗakin. Ba ta umarnin shigowa yi. Shigowa ta hannun da kula da hannun da ta ce, "Yaya, yaya, anti ce ta ce na kawo mata abinci, ta ce in na gama." Momi ta faɗa tana karasuwa da plate ɗin da aka zuba lafiyayyar jalof da makaroni ta miƙa masa. Amsa ya ce, "Sannin ki da aiki, kawo min ruwa." Ba musu ta juya ta karuwa ta bashi ta koma tare da ja musu ƙofar. Ajiye ruwan ya kusa da shi, ya ɗiba abincin a cokali ya kai bakin ta ya ce, "Buɗe bakin ki ci. Idan kika ci sai ki sha magani." Bata motsa ba kamar da dutse yake magana. Bai kasa a gwiwa bai sake kaiwa bakinta, nan ma bata motsa ba balle ta buɗe bakinta. "Please Jannat, ba dan ni ba," ya faɗa a sanye yana sake kai cokalin bakinta. A fusace ta juyo ta tankaɗe farantin ta watsa masa abincin a jikinsa ga baki ɗaya. Ta kalle tana zaro mishi idanuwa kamar aljana. Jikinta yana rawa sosai, haka bakinta. Haka ma bakinta. Ta nuna shi da yatsa. "Ina ruwanka da cina? Ina ruwanka da rashin lafiya ta? Ka damu da hakan ne?" Kasancewar abincin babu zafi sosai, hakan ya saka bai ji zafin shi a jikinsa ba. Sai kallonta da yake cikin yanayi na rudani. Ya ce, "Na damu mana Jannat, in ban damu ba waye zai damu da rashin lafiyar ki? Ƙarya kake, baka damu ba," ta faɗa cikin sawa tana kallon shi. Ya san ba a hayyacinta take ba, hakan ya saka ya ce, "Ki yi haƙuri, ki daina daga muryarki. Kin ga baki da lafiya. Na tsane ka, bana son ka, bana son ganin ka. Ko na sakan ɗaya, ka bace wa gani na tun kafin na illata ka," ta faɗa jikinta yana mugun ruwa. Hawaye yana sauka a idanuwanta na tsabar masifa. "Na ji na yadda kin sani na, amma ki daure ki ci abinci ki sha magani," ya faɗa yana rubuta sosai a jikinsa. Fuske fuske take tana faɗin, "Kada ka taɓa ni, bana son ka, ka sake ni, na tsane ka, na tsani ganin ka," ta faɗa tana ƙoƙarin kwacewa. Amma ya riƙe ta gam. Kukan da take so ta yi tun ɗazu ne ya zo mata a lokacin, ta fara zubar da hawaye tana ci gaba da ƙwace kanta kamar wacce ta samu ciwon hauka. Da addu'ar da ta zo bakinsa yake karantuwa yana tofa mata a jikinta, sai rawa yake sosai har lokacin bata daina fuske-fusken da take yi ba. Cikin kuka ta ce, "Me yasa ya, me yasa, me ne maka haka da zaka yanke wannan hukuncin a gare ni? Kwata-kwata ban cika wata 5 ba, amma a ce auren ka saura kwana kaɗan. Me na yi?" Ta faɗa cikin kuka, numfashinta na fusga daga gangar jikinta yana barazanar barin jikinta. Shi kansa bai san lokacin da hawaye suka fara sauka daga idanuwansa ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri Jannat, ki yafe mun, ban yi hakan don ba na son ki ba. Kin sani ina son ki, ina son ki Jannat. Na rantse da Allah babu wata mace a duniya da nake so bayan ke, ke kaɗai ce a raina. Ki amince da wannan, ki kwantar da hankalinki, mu fuskanci kaddarar da take tunkaro mu." Sanyin da jikinsa ya yi ne ba ta damar fusge nata jikin. Ta kalle shi da idanuwanta da suke zubar da hawaye har lokacin ta ce, "Kaddara. Bacin yau ba na faɗa maka ba na fatan wannan kaddara a cikin rayuwata ko? Na faɗa maka da ganin wannan bakar kaddara gwara ganin mutuwata. Ƙarya kake, baka sona, Allah baka kaunata, inda kana kaunata ba za ka aikata min hakan ba. Kai munafiki ne, na tsane ka, bana son ganin fuskar ka ko kaɗan," ta faɗa cikin ihu tana zare mashi ido. Ƙoƙarin riƙe ta yake yi amma ta dire daga kan gadon. Ta baya za ta fara ke saurin dafe bango ta kalle shi, numfashinta na sama da ƙasa. Ta ce, "Ka fita, bana son ganin ka," ta faɗa tana nuna mishi hanyar ƙofa. Girgiza kai yake yana tasowa yana matsuwa kusa da ita yana cewa, "Babu inda zan je na barki cikin wannan yanayi, sai dai ki yi min duka. Sai dai ki min duka abin da zaki, amma babu inda zani. Na baki haƙuri Janna, me kike so na ce miki kuma? Ko ka fito wallah ko na kashe kaina," ta faɗa tana ƙarasa kan madubi ta ɗauki kwalbar humra ta doka ta da ƙasa ta tarwatse, ta ɗauki ɓari ɗaya ta saka a maƙogaranta. "Ko ka fita ko na yanke jijiyar wuyan. Wallahi in baka fice gani na ba sai na yanka kaina," ta faɗa tana kai kwalbar wuyanta. Imran ya ruɗe ya gigice, duk yanda ya tunanin lamarin ya wuce haka ya ce, "Ya haƙuri zan fita, ki haƙuri ki ajiye zan fita." Ya faɗa yana ja da baya yana nufa hanyar fita daga ɗakin yana kallon ta. Sake nufa jijiyar ta yi saurin buɗe ƙofar ya fita, ta tillar da kurbar ta zube a wajen tana kuka. Kuka kuwa mai ɗauke da ihu. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.